Dai sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin hare-hare da 'yan ta'adda suke kaiwa a wannan karan, mun samu rasuwan sojawanmu a hare-hare da suka kai ranar Juma'a da ta wuce tsakanin Bankilare da Tera, inda 'yan ta'adda suka kai ma sojawanmu hari. Sojawanmu guda 16 suka rasu, guda 23 wanda suka jimu, a cikinsu akwai guda tara wanda sun yi muguwan jimuwa. Daga wajejen 'yan ta'adda, sojawanmu sun kashe 'yan ta'adda guda 15, sun kama wasu motunansu da sauransu. A harin nan sai mu kai ta'aziyarmu ga mu duka 'yan Nijar da farko, sannan kuma ga duka uwaye da 'yan uwa wanda suka rasa rayuwar sojawansu, wanda suka jimu, muna musu fatan insha Allah su tashi su warke lafiya. Kuma bayani dai daga hukuma hito na cewa tun da aka yi harin nan, sojawa suka tashi suka bibi wa'annan 'yan ta'addan don su cimma me suke. Abu ne wanda ya faru a frontier mahaɗa guda uku nan, wanda kullum nan ne daman ake damun mu tsakanin Burkina, Mali da Niger. Wannan frontier wanda ta yi kusa da Burkina Faso, nan ne wannan abun ya faru. To muke fatan insha Allah, Allah kiyaye gaba, Allah ya ji kan wanda suka rasu, kuma jinin su wanda suka rasu nan insha Allah ba zai zube banza ba, sun yi shahada dan kasan su, kuma da fatan za a ci fansan abin da ya faru musu nan insha Allah. Mu ci gaba uwa da yin masojawan mu addu'a, mu ci gaba da ba su haɗin kai dan tsaro ya zo da gaske a cikin ƙasar mu Niger, ko mu ci gaba da tona ma duka wasu 'yan ta'adda asiri. Allah ya ƙara kawo tsaro a cikin ƙasar mu Niger. Allah ya ƙara ba kuma sojawan mu ko na Niger kin ko na IS nasara akan duka 'yan ta'adda maƙiyan ƙasa. Cikin gida kuma mun gani ministan harkokin waje Bakari Yaou Sangare ya tafi ƙasar Amman, har ya tafi da tawaga musamman ma ta manyan ma'aikata daga ministrorin petrol da commerce da ministrorin ma'adani da kuma élevage. Ministar Bakari Yaou Sangare ya zauna da ministan harkokin waje ƙasan Oman, sannan kuma sun yi taro da manyan wani babban ofishi na harkan kasuwanci na ƙasar Oman, kuma da sauran ma ma'aikata na bunƙasa arziki. Sun tattauna ne musamman ma yadda za a yi a bunƙasa arziki tsakanin Niger da ƙasar Oman, musamman ma a fannin noma, a fannin kiwo, a fannin ma'adani duka kala-kalan shi daban, sannan kuma a fannin petrol da sauran abubuwa daban kuma na ƙara ƙarfin alaƙa na kasuwanci. Wannan ita ce ziyara ta farko a bayani da suka rubuta na Minister ta Afirka Niger, suka ce ziyara ce ta farko a duka tarihin alaƙarmu da ƙasar Oman minister ya tafi wannan ƙasan. Ta ne za a ce ƙasar mu kullum ga ƙasashe wanda muna iya amfana, amma kawai sai dai mu riƙa ganin ministorinmu da shugabanninmu suna zuwa ƙasashe wanda baka huce ka ƙirga a hannun yatsotsinka ba? Shi yasa kullum muke wahalan cooperation. Da fatan wannan ziyara ta Bakari Yaou Sangare ta kawo ma Nijar amfani a cikin duka fannin da suka maganta. Sai zancen siminti, kamar yadda muka gani, ministan petrol da ministan kasuwanci sun zamna da masu station na essence, musamman ma wanda suke cikin Niamey, kuma sun maganta don yadda za a yi a cimma matsalar rashin gazuwal a cikin Niamey kuma da ma matsalar essence a cikin duka faɗin Nijar. Sai muka gani minista na kasuwanci ya zamna da 'yan kasuwa wanda suke ɗauko siminti daga ma kin daga wurin ake yin shi, kuma da sauran wasu 'yan kasuwa wanda suke rarraba shi, don ya tabbatar musu da farashin da hukuma ta tseda, don ya ƙara tunatar musu kuma da cewa dokan da hukuma ta tseda na cewa duka masu ɓoye siminti ko masu saida siminti fiye da farashin da hukuma ta sa, idan an amshe musu wannan abun, za a je ne ba zai dawo ba. Sannan kuma har akwai tara wanda tana iya ci mutum har zuwa kusan miliyan 100, sannan har akwai rufewa ma wanda za a yi ma wanda suka taka wannan dokan. A cikin bayanin ministan na kasuwanci Abdullahi Saidu ya ce farashin da hukuma ta sa ba wai a banza ba ne aka sa shi, a'a, sun yi lissahi ɗaukan siminti daga izin har zuwa wurare daban-daban inda za a kai shi. Shi yasa ko gani farashin siminti ai daban-daban ne a Zandayar, Maraɗi, Niamey, Difa da sauransu. Suka ce dan sun san da cewa farashin shi daga ezin da ɗauko shi, transport kin shi har wurin da za a kai shi na ƙarshe nawa ne yake, kuma abun da kuma cikin farashin da suka sa, shi ɗan kasuwan ko mai sari ko kuma mai badawa wanda suke saidawa a cikin gari duka za su samu wani abu. Kenan ƙarin da za su yi ƙari ne kawai na ƙuntata ma 'yan ƙasa. Har a cikin maganan cewa Nijar ta hana hidda siminti ƙasashen waje da a tabbatar da cewa muna da isasshen siminti a cikin ƙasa wanda zai ishe mu cikin gine-gine ko na 'yan ƙasa ko kuma gine-gine wanda hukuma take yi. Messi Abdullahi Saidu, ministan commerce, gaskiya sai dai mu ci gaba da jinjina mishi na cewa yana cikin ministorin wanda suke tashi tsaye suna ƙoƙari su yi aikin su, ba su zama wai a biro a kawo musu labari, su da kansu suke zuwa su gani da idan su. Idan matsala ta faru suna kirawo wanda matsalan ta shafa a zanzamna a yi maganin abun.
Kuma yana ɗaukan doka kaman responsible, doka wanda za ta iya kawo gyara a cikin matsalolin da za akwai. Sai mu yi fatan sauran ministori su ma su ci gaba da koyi da Abdullahi Saidu, ko kuma in mun diba ministar mu ta fonction.